Jama'a da dama na tafka muhawara a shafin Twitter da ma wasu kafafen sada zumunta tun bayan da wasu kafafen watsa labarai suka rawaito cewa uwargidan shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta koma Dubai da zama. Tun da farko dai kafar watsa labarai ta Sahara Reporters ce ta kawo labarin, inda ta ce Aisha ta koma Dubai ne saboda rashin tsaro. Kafafen watsa labarai da suke kawo wannan labarin sun ce tun bayan bikin 'yar shugaban ƙasa wato Hanan, Aisha Buharin ta bar Najeriya. Wannan lamarin ya janyo cece-kuce matuƙa, har ta kai ga kalmar Dubai ta zama ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake tattaunawa a Najeriya, inda wasu daga cikin 'yan ƙasar ke tambaya ina za su gudu su je idan matar shugaban ƙasa ta gudu. Kafar yaɗa labarai ta Sahara Reporters ta rawaito cewa tun a watan Satumba Aisha ta bar Najeriya, amma hakan ba gaskiya ba ne, domin ko a ranar 1 ga watan Oktoba, ranar da aka yi cikan shekarar Najeriya 60 da samun 'yancin kai, sai da aka ga Aisha cikin kaya masu launin tutar Najeriya. Domin tabbatar da ikirarin da wasu kafafen watsa labarai suke yi kan wannan lamarin, BBC ta yi bincike, inda majiya mai ƙarfi daga fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa uwargidan shugaban ƙasa tana birnin Dubai. Majiyar ta tabbatar da cewa uwargidan ba wai ta koma Dubai ne da zama dindindin ba kamar yadda wasu ke ikirari, amma dai ta je can ne neman magani. Sai dai majiyar ba ta bayyana ranar dawowar uwargidan shugaban ƙasar ba. Ko a kwanakin bayan nan ma lokacin da ake tsaka da annobar corona, sai da Aisha Buhari ta tsallake zuwa ƙasar Dubai domin neman magani, inda a hanyar dawowarta jirgin fadar shugaban ƙasa ya samu matsala.